Na haihu da wata 6 na haihu. Mijina ya ce bai yarda da ɗanai ne ba.
A to, me ya faru halin har ya ce bai da shi ba ne?
Iya sana abin da na san ya faru da ni da shi. Da muka je gidan yata ya sadu da ni.
To, bayan shi akwai wani ne gugu ne?
Akwai wani na Janyau, shi ma dai so guda ne.
Ok, akwai wanda ya taɓa amfani da ke kafin shi?
Eh.
Shi kuma akalla kafin auren ki ya sadu da ke kaman so nawa kuma?
So guda ne.
So guda ya sadu da ke?
Eh.
To, a ina?
A gida ne Janyau.
Kamar ya gidan shi bai da mata ne?
Yana da mata.
To, ya hanka ya ka ta kasance?
Da matar shi ta hita ya kira ni.
Batun maganan abin da ya shafi kamar yadda na da wannan bidiyo, akwai ƙarin haske da nake so ma mutane game da sha'anin wato aure da kuma samun ciki bayan wata 6. So we have to be very careful game da abin da ya shafi dokoki da sha'ani na addini. Domin muslimuna ala shurutihim. Musulunci ya tsara komai da komai, kuma duk lokacin da mutane suka kauce hanya suka bi son ransu, to ko shakka babu sai an ga abin da ba daidai ba. So idan ka duba da wannan, bari mu fara da kuskuren da aka samu, shine ta bayyana cewa wanda ta aura ya taɓa kwanciya da ita kafin aure. Daga baya kuma bayan ta haihu a wata 6 sai ce wannan ɗan da aka haifa masa, sai ce ba nashi ba ne. Kadiya ta farko kenan. Kadiya ta biyu kuma, kafin shi ya kwanta da ita har aka yi ga aure, akwai wanda ya taɓa saduwa da ita. To wannan kaga kadiya ta biyu kenan. So na farko kuskuren da aka samu shine mata su ɗau darasi. Duk namijin da wannan ka'ida ba za ta canza ba har abada. Duk lokacin da zaki auri mutum kika yarda saduwa aure ta ci gaba ko kuma ta faru tsakaninki da shi kafin aure, to har abada kun cire wa wannan auren aminci har abada. Amincin da masu aure wanda kafin su yi aure, wanda ba su taɓa saduwa da juna ba sai bayan aure, amincin da suke da shi da kwanciyar hankali da suke da shi da annashuwa da jin daɗi da suke da shi a aurensu, ku ba ku da wannan, za ku rasa wannan har abada. Ko da kuwa auren zai ci gaba da zama haka, tunda an sha yin aure kaga an yi mu'amala a waje ta banza, daga baya kuma zuwa aure kuma auren ya ci gaba, amma ba kasafai aka fi samun haka ba. Wato lalacewan auren ya fi samuwa fiye da haka. Aure ma da aka yi shi a yau ba tare da an sadu da juna ba, auren sunna yau ma ya aka kare, bare auren da aka lalace a waje sannan daga baya aka zo aka daura aure. Mutum ma ya gama ce ya aure ta, mutuncinta da komai, daga ƙarshe ta yi haihuwa biyu uku, yana ganin kawai ta fita a ransa, sai ga daga ƙarshe sai wulaƙanci sai kuma saki. Duka wannan yana faruwa. Wannan kenan fa wani abu bai taɓa shiga tsakaninsu ba waje, bare kuma a ce kin taɓa mu'amala da namiji a waje. Ya kamata mata su riƙa ɗaukan darasi. An sha gaya wa mata wannan ƙadiyya, an sha gaya musu, kuma sun sa ganin abin da ya shafi matsaloli irin wannan sun sha shaida shi, amma mata ba sa ɗaukan darasi game da ƙadiyya irin wannan. To saboda haka kuma ba komai ba ne, uquba ce daga Allah. Has wasu malamai suna cewa man ta'ajjala shay'an qabla awanihi uqiba bi hurmanihi. Dukkanin wanda ya gaggauta samar da abin da kafin lokacin shi yayi, ana mishi uquba ta hanyar haramta mishi abin. Wannan haramtawan yana iya zuwa a zahiri hakiki ko a zahiri ko a baɗini. Misali, Allah yana iya haramta muku albarka auren ko kuma a haramta muku auren ma gaba ɗaya. A taƙaice dai kenan. Abu na gaba shine, shin idan namiji ya auri mace sai ta haihuwa wata 6, shin ana iya itibarin wannan ɗan nasa ne ko ba nasa ba ne? So malamai sai suka haɗa akan cewa duk macen da ta haihuwa wata 6 bayan aure, wannan ɗan namijin ne. Amma idan har kafin wata 6 ne, kamar a wata 4 ta haihu ko wata 5 misali, to wannan ana ganin cewa zai wahala ɗan ne ya zama nasa. Kadiyar ta faruwa a zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, lokacin yana khalifa, aka kawo mishi wata mata ta yi zina, ta haihu bayan wata 6. To shikenan, sai Sayyidina Uthman sai mata umarni, sai uzini da aje a jefe ta, saboda an yi itibarin ta a cewa wannan mazinaciya ce, domin ta yaya za a yi mace ta haihu a wata 6? To shi a nashi hukuncin ijtihadi yayi, Amma ijtihadin kuma ya kuskure. Shine duk wanda ya ijtihadi a addinin mu, a tsarin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ijtihadi ya kuskure yana lada ɗaya, wanda ya ijtihadi yayi daidai yana da lada biyu. So ijtihadin da Usman ya yi cewa a jefa wannan matan kuskure ne. Sai labari ya kai kunnan Abdullahi dan Abbas, wasu kuma suka ce Sayyidina Ali. To kamar yadda kissan ya zo dai cewa ba jefe ta za a yi ba, wannan ɗan namijin ne. Sai ya kafa masa hujja da aya da Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, ɗaukan cikinsa kaga wata 30. So idan aka lissafa zai iya ba da hukuncin da ake buƙata a nan wajen. So saboda haka sai daga nan sai Sayyidina Uthman bayan ya ji dalili cikin Qur'ani sai ya janye hukuncin kisa akan ta, sai aka nasabta wannan da zuwa ga mijin. So yanzu wannan matan ta kawo ƙara zuwa ga human right ta kwatan mata yanci. Wannan za su yi hukunci ne a constitution ko kuma hukunci na tsarin da ba tsarin Allah ba, amma a tsarin Allah ɗansa ne. So menene kuma zai biyo baya idan har ya musanta cewa duk da haka an danganta mashi ɗan, sai ya musanta cewa wannan ɗa ba nawa ba ne, har yanzu ban yarda cewa nawa ba ne? Dan ana iya samun haka, dan ba lalle ba ne ya karɓa. To in bai karɓa ba kuma me hukuncin, wannan hukunci za a ɗauka na gaba? Hukuncin da za a ɗauka na gaba shine in bai yarda ba shine sai a koma babin li'ani. Shine sai ya zo ya rantse cewa wannan ɗa ko kuma cikin ba nashi ba ne, kamar yadda ya zo cikin Suratul Nur da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa daga aya ta 6 har zuwa aya ta 10, har zuwa aya ta 10. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wallazina yarmuna almuhsana aw azwajahum wa lam yakul lahum shuhada, Allah ce illa anfusahum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin. Sai ce wal khamisatu an la'natullahi alaihi in kana min al-kazibin wa yadra'u anha al-'adhaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamin al-kazibin wal khamisatu anna ghadab Allah alaiha in kana min as-sadiqin walau la fadlullahi alaykum wa rahmatullahi wa anna Allah tawwabur rahim hakim. To idan muka duba daga wannan ayar, Allah subhanahu wataala ce lalle wanda suke jifan matayensu da wasu kalma ta zina kan cewa wannan cikin ba na ba ne ko ban zinaciya ce ko na makamancin wannan, to Allah subhanahu wataala ya ce zaka zo kai rantsuwa biyar, sai ka rantse da Allah sau biyar cewa wannan cikin ba naka ba ne, shine li'ani. Idan ka rantse da Allah cewa wannan cikin ba naka ba ne, sai ka rantse daga ƙarshe sai a na biyar din sai ka ce Allah ya tsine maka idan har cikin nan naka ne, ka ce kuma ba naka ba ne. Ita ma idan kai sau biyar din, ita ma sai ta zo ta yi nata sau biyar cewa ta rantse da Allah cewa wannan cikin naka ne, kai kuma alhali ka kore. Sai ta rantse cewa wannan cikin naka ne, idan kuma ba naka ba ne fushin Allah ya tabbata a kanka, a kanta, har zuwa sau biyar ta yi sau biyar shi ma wannan. Idan aka yi wannan to an yi li'ani, sai aure ya mutu. Amma wannan yaro kuma bai zama yaron zina ba. Duk wanda ya ce masa ɗan zina shi kuma za a mai hukuncin bulala 80 da ya yi ƙazafi. Yanzu wannan yaro ya zama yaron shubuha kenan. Kuma yamna yaron ya kori daga uban gaba ɗaya, amma yanzu waye ubansa ba a sani ba, amma yana da uwa. To a taƙaice a wannan matakin nake so mutane su kiyaye hukuncin Ubangiji game da wannan. Saboda haka su kuma mata da suke irin wa'annan abubuwan zai iya zama musu dalili hujja. Duk namijin da zai zo neman aurenki kuma ya zo ya nuna cewa yana buƙata sai ya kwanta da ki, to na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan ba son keke ba, kawai yana so ne ya ɗanɗana ki ya ƙara gaba. To saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mata su fahimci cewa ba a saba wa Allah subhanahu wata'ala kuma ya zama saban ya tafi haka kawai ba tare da wata ukuba ta biyo baya ba. Saboda haka ina ba da shawara idan wannan matan ta haɗu da wannan bidiyo, lalle su bi tsarin da Allah ya tsara wajen kora ɗa ko tabbatar da ɗa. Ba wai batun magana sai an tilasta wa mijin ya karɓi abin da ba lalle ba ne ya yadda cewa nashi ne. Da akwai wannan kofan bai yadda da wannan ƙofa, sai a buɗe wata ƙofa kamar yadda musulunci ya buɗe wani ƙofa na daban. Wallahu subhanahu wata'ala muke roƙo, Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya taimake mu, ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, ya kare mu, ya kare mana imanin mu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum.